Shin ka sake ji an yi? Shin kin sake ji an yi? Ɗan uwa, tambaya, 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 tambaya ce a nan. Da yawan mata sun rage kashe mazajensu a dalilin ƙara aure. To domin sanin wannan dalili, ka kasance da mu ta cikin wannan bidiyo daga farkonta har zuwa ƙarshe. Mun gode. Masu kallo, barkanmu da haka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Sunana Kasim Buba Lawan. Kamar yadda muka yi tambaya, zan ce da yawan mata sun rage kashe mazajensu. To mun ɗan yi wasu bincike ne tare da wasu nazararruka da muka yi, ko za mu ce kun ɗan ji mu kwana biyu ba mu ɗora bidiyo ba. To mun shiga bincike wadda ke damun al'ummarmu. Kamar yadda muka ce, kun sake ji an yi, kun sake ji an yi, tambaya, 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 tambaya ce. Haka ne, tambaya ce muka yi kuma mu za mu ba da amsar wannan tambaya. Idan ka lura ɗan uwa, a baya za mu ce watanni 5 ko 6 ko shekaru dai da suka wuce, za mu ce da wasu ɗan watanni da suke tafiya a daidai wannan lokaci, za mu ce za ka ga da yawan mata suna kashe mazajensu. Da yawan wasu matan kuma akan wasu mazajen nasu za su ƙara aure ne, wasu kuma akan mazajen nasu suna neman matan banza, wasu kuma wasu akwai dalilai dai da dama da wasu suke kashe mazajensu. Wasu kama akan ‘ya'ya, wasu kuma akan ɗan saɓani ɗan kaɗan da ya shiga a tsakaninsu. Ka san akwai mata waɗanda suke da tsaurin hawa kuma suna da saurin sauka. Idan kuma Allah bai haɗa su da wannan mazan da suke yin ƙoƙari su saukar da matansu cikin ƙanƙanin lokaci ba, to har ta kai ta je ta aikata wani abu da zai kasance ta yi ta nadama. To dai dalilin da ya sa muka yi tambayar nan kuma za mu ba da amsan, idan kuka lura a ɗan kwanakin nan, mazan sun rage ƙara aure, shi ne sirrin farko. Mazan sun rage ƙara aure. Ɗan uwa, akwai shawara kuma da zan baka a nan. Idan ka fahimci matarka ba ta buƙatar kishiya, ba ta buƙatar kishiya, to ka yi haƙuri ka zauna da ita, ita kaɗai. Idan Allah ya yi wani lokacin ta sauya ra'ayi, sai ka yi ƙoƙari ka ƙara mata. Idan kuma ka fahimci matarka tana buƙatar kishiya, to fa ba ɗaya za ka mata ba kuma ba biyu ba, uku za ka ƙara ya cika huɗu da ita, ka ga ka zama complete kenan, complete sunna za a ce. To fa a hasashen da muka yi kenan, gaskiya masu auren gaskiya sun rage ƙara aure. Ba mu san ko don condition ɗin da ake ciki ba ko kuwa sun tsorata ana yawan kashe samari, shi yasa, ko mu ce maza, shi yasa sun rage ƙara aure. Idan muka lura a ɗan kwanakin nan, za mu ce samari ne kaɗai suke aure daga 'yan shekara 20, 25, 30, 35, yawanci su ne suke aure a wannan daidai wannan lokaci. Ka ga kenan dole ne za a samu ƙarancin wannan ababe da ke afkuwa. Kuma menene dai za mu ce, da Allah mata ku kasance masu haƙuri da mu, domin mu maza sau tari muna nan kamar 50-50 ne, ba kullum ba ne akan iya gane mana. To amma dai ku yi haƙuri da mu. Shi aure kowa da dalilin da ya sa yake ƙara aure. Wani za mu faɗa muku dalilin kawai nan gaba, kar mu cika ku da surutu. Duka duka a nan muka kawo ga ƙarshen bayanin namu a yau. Ga wanda ba su danna mana subscribing ba, da su taimaka su danna mana subscribing domin su ci gaba da samun irin waɗannan bidiyo a Kebilon Studio. Mun gode.